بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Akwai bayanai da suka ɗan yanke a wajen masu ɗaukewa ɗauka. Za mu dawo a ayar baya wanda muka fassara ta. Mun ka fassara wani ba'arin ayar, ban fassara wani ba'arin ba. To yanzu za mu tashi akan ba'arin ayar cewa wa mayan bagila. Nan za mu tashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mayan bagilahu, baya ya iya sahala. Mai tafsiri ya ce ya tasahalu lahu ash-shi'ru, ce waƙa ba za ta sawwaka ba, ba za ta yiwu ga manzon Allah ba. Allah ya ce bai sanar da annabi waƙa ba, kuma mayan bagilahu ba ta bai inganta annabi yayi waƙa ba. Me yasa? Saboda Allah ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kasantuwar cewa yayi waƙa, saboda waƙa a lokacin da ya tarar da waɗannan waƙoƙi da ake duk waƙoƙi ne cike da me, cike da abubuwan da ba haka ba. To ko wanda take hakan ma annabi Allah ya hana shi yayi, wanda take daidai din ma Allah ya hana shi yayi. Amma wannan baya nufin cewa waƙa haramun ce, cewa an hana manzon Allah yayi da dalili. To kuma cewa sai zama waƙa ta zama haramun, a'a, sai zama waƙa tana da irin yanda ya kasance, yanda ta samu, to haka za a ɗauke ta. Akwai waƙa wadda take an hana ta, haramun ce, kowa ma yayi ba annabi ba. Akwai waƙa wadda take ya inganta a yi ta, ko kuma waƙa wadda take makaruhi, ba haramun ba ce. Ita waccan ta haramun kwata-kwata in aka yi sai an samu zunubi ma. Ita kuma wadda take makaruhi, ita an ƙi a yi ta, ba a so a yi ta ba ne. Wannan kenan. Sai kuma akwai waƙa wadda take ita kuma bai halacce, in an yi ba komai, amma bari ba komai, ba zunubi ba lada duk in an yi. Akwai kuma wadda take ita da akwai lada a cikinta, ba sharu'iya ce. Waƙar da take haramun mamnu' an hana a yi ta, shine waƙar da take cike da kira zuwa ga saɓon Allah ko kafirci ko wata alfasha da take a cikinta, kamar irin waƙar su Abu Nuwas wanda yake cewa da an ka laumi fa innal lauma iqra'u. Malam ka daina zargina, a cikin zargi akwai shigar gona ta, wuce gona da iri, ka shigo gona ta. Yace wa dawini billati kanat hiya da'u, kawai ka bani maganin da shi shine cuta ta, abin da kuke gani ina ciki giya kenan yake nufi. Wa dawini billati kanat hiya da'u, ka warkar da ni kawai da abin da shi shine cuta kuma shine magani na. Eh, kullun yana cikin giya, ai kaga cikin cuta yake. To wai in kuna son warke ku karo min wata. To kaga wannan haramun ne ai, wannan waƙar, waƙa ta yaban giya haramun ne. Ko kuma waƙa wadda take ta kaucewa ma aqida ta addini, kamar yadda wani yake yaban waɗansu daga cikin shugabannin Umayyawa yake cewa la ma shi'ita la ma sha'atil aqdaru fa hakum fa antal wahidul qahharu. Wannan ai kaga kafirci ce. Ma shi'ita la ma sha'atil aqdaru, abin da ka so shine yake yiwa, ba abin da kaddara ma ta so ba. Fa hukum, yi hukunci da duk abin da kaga dama, fa antal wahidul qahharu, kai kadai ne wanda in kai ba bai canja maka. Wannan ba sifa Allah bace. To wannan haramun ce irin wannan waƙa da duk abin da zai taba addini, wannan waƙa haramun ce. Akwai waƙa wadda take ita makaruhiya ce, kamar irin waƙar Amr ibn Kulsum da yake cewa ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilina. Wanda ya sake mana wauta, wallahi wanda duk ya wauta ya ga wautar da bai tsammata ba daga wurin mu. Ko kuma da yake cewa iza balagal gula iza balaga sabiyu lana fidaman takhirru lahu jababiru sajidina. Mu a wurin mu to kaga irin wannan waƙar wadda ita kuma ta nuna alfahari ce.
Da abin da zai zama kai ka ji ka san ba haka ba, irin da muke misali ya ce dan toran giwa na da ne. To ai duk kai ka san da jin abin ka san ba haka yake ba. To wannan ita makaruhi ce, an kiyaye wannan, ko da bata taba addini ba. Kamar yanzu da yake faɗa cewa dan alfahari shi iza balaga sabiyu lana fidaman, dan yaro inda ya kai yayi a wurin mu, takhiru lahu aljababiru sajidina, duk wani jabbari in ya zo gaban su sai dai duku sai sujada. Dan yaye to wai bare kuma ba dan yaye ba ko balle ta nasu, wannan alfahari ne kuma ka san ƙarya yake. Dan yaye shi za ka ga wannan duk ƙarya ne. Wannan makaruhi ne a kai waƙar da abin da an san ba haka ba ne. Sai kuma waƙar da take ita mubahi ce, halal ne, ba sharri ba alheri a cikinta, ba wani abin da a cikinta ila kawai ka ji magana ga yanda take irin haka, irin waƙar wannan shi ya ke da suna irin su Imrul Qais, wasu daga cikin waƙoƙinsa kamar da yake yaban dokinsa. To dan ka yabi doki, ka yabi wani abin ka, to ina ruwan wani da kai? Shi ba lada zaka samu ba, ba kuma alhaki ba. Ka yabi abin ka, mikarrin mifarrin mikbalin mudbirin ma'an kaljul mudi sakharin haddahu sailu min ali. Yana yaban dokinsa, mikarrin mifarrin, mai kai hari akai akai kap kap kap, yana kai doki ina kansa kai hari ba kakkautawa. Mifarrin, in kuma an taso wa dokin shi ya san yadda yake zara jikinsa ya gudu ya janye jiki. Muqbilin mudbirin ba'an, gaba ɗaya yayi gaba yayi baya tare da gaban da bayan, ba za ka iya bambance yayi gaban ko yayi bayan ba. Sai ce kajal mudi sakara, sai kamanta kamar irin yanda za a ce fan dutse ne mai santsi, hadda husailu min ali, a ce kuma ruwa ya zo daga sama, ya saurin tafiyar ruwan kai. To haka yake. To wannan wace waƙa ce wannan? Mubahi ce kawai, dan ka yabi gidanka ko ka yabi wata matar kamar duk me ba wani abu, kai ka san abinka, kai abinka. Eh, to haka ko kuma abin nan. To haka kuma akwai waƙa wadda take ita wannan mubahiya ce irin waɗannan, ko kuma irin waƙar wannan da yake cewa ala qadri ahlil izzi tatil azaibu watati menene yake cewa tatil azaimu watati bi qadaril watati menene wala watati ala qadaril kirami al kara'imu ala qadri ahlil izzi tatil azaim, gwargwadon ma'abotan buwaya da ɗaukaka, to ainihin girma ma da abubuwa manya-manya haka suke zuwa. Kyautar sarki da kyautar bawan sarki za ka haɗa su? To ala qadri ahlil izzi tatil azaim, manyan abubuwa suna zuwa gwargwadon girman shi mai girma ɗin. Sai ya ce watati ala qadaril kirami alkara'imu, sai ya ce alkara'imu baye-baye manya-manya tana zuwa ne a gwargwadon girman shi mai bayarwa. To wannan ita wannan waƙa ina zaka sata a matsayin me? Mubahi kawai, halal ne ya faɗa kuma ba ƙarya ya faɗa ba. To saboda haka wannan duk a mubahi ce. To akwai waƙar da take ita masharu'i ce, ita shari'a ce, lada za a bayar in an yi. Kamar waƙar da take motsa tauhidi, yanzu irin waƙar Abul Atahiya, wa ya ajaban kaifa yusal ilahu aw kaifa yajhadu al jahilu fa fi kulli tarikatin wa fi kulli ina ne to kaji ya ce ala kaifa yusal ilahu, wai dan Allah ƙaƙa ma abin mamaki, ya za a sabu sarki irin Allah a saba masa? Am kaifa yajhaduhu al jahilu, ko kuma ya ma wani zai ce babu Allah yana ta kallon kuma abubuwan Allah. Yace a cikin kowane lokaci, kowane motsi da shiru akwai aikin Allah abadan, abin da ake gani kenan aikinsa ne ake gani, wannan shi za a manta da shi. Fa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid. Kowane abu ka gani ba abin da zaka kalla sai ya isha zuwa Allah ɗaya ne. Kanka zaka fara kallo tukun sannan ma ka kalli wani abu. To waɗannan waƙoƙi ne na tauhidi, da kuma irin waƙoƙi wanda suke sawa bayi su tawakkali, irin kamar waƙoƙi irin na Imam Shafi.
Wanda yake cewa da'il ayyama tafa'alu ma tasha'u wa ib nafsan idza hakama alqada'u. Da'il ayyama, ka bar kwanuka, tafa'alu ma tasha'u, duk yanda take so taimaka. Wa ib nafsan, ji daɗin ka kawai, idza hakama alqada'u, in dai mai hukuncin Allah ne, to me naka a ciki? To ka bar kwanuka, yau baka ji daɗi ba, gobe ka ji daɗi, don taitayin yanda take so. Ib nafsan, ji daɗin ka kawai, idza hakama alqada'u, in dai lalle mai hukunci Allah shine ya hukunci, to me naka a ciki? Yace wala tajza, kada ka sake kai firgici, li hadisatil layali, saboda dare da rana abin da suke zuwa maka na rashin ciniki, na rashin kaza, na rashin kaza. La tajza, kada kai haka. Yace fama li hawadisi duniya dawamu. Ai yau da goben da abubuwan da suke zuwa bayi marasa daɗi za su dawama ne? Hawadisu duniya laysa laha dawamu. Duk abin da ka sani yana faruwa, akwai lokacin da ya tsaya cak. Wataƙila ba mutuwa kai ba, amma shi abin ya tsaya mara daɗin, ko kuma ka mutu ka yanke ka je can yi ta rashin jin daɗin sa, kai tafiyar ka. So to waɗannan kaga waƙoƙi ne wanda suke sa tauhidi, mutum ya tawakkali idan ma ya same su, wannan lada za a ba mutum. To akwai waƙoƙi da kuma ma bayan su masharu'ai ne, sunna ne. Me ake cewa sunna ne? Ba ɗayan abu uku ba? Ya zama annabi ya ce a yi ko ya ce a bari, ko kuma annabi da kansa ba magana yayi ba amma aiki yayi wanda yake ishara a biyo shi cikin aikin, ba sunna kenan ba? Na uku fa shine a yi abun a gaban manzo ya ba da certificate na daidai ne, ko shiru yayi aka yi, shikenan ya zama sunna. To ya aka yi ba a samu waƙoƙi a gaban annabi ba, kuma ai bai ce ba kyau ba? Ka'ab bin Zuhair shi har kyauta aka yi masa da ya waƙar annabi, farin ciki yayi da waƙar. Lokacin da aka yi shela cewa duk wanda saboda ya saɓi annabi, ya yi hija'i, ya yi zambo ga annabi da kyau kafin musulunci, ɗan uwansa kuma ya musulunta, sai ya ce masa to kaji an ba da cigiya, duk inda aka ganka kawai a zo da kai, ko a mace ko a raye. Ce to shikenan. Da Allah ya yana da rabo, sai ya yi ɓadda kama, ya shiga ya sa takunkumi, ya sa amawali. Shi kuma mawaƙi ne na gaske, shi sa ma ya zambaci annabin a lokacin da kafin musulunci. Sai ya shigo masallaci, sai ya shigo ba abin nan ba a san shi ne ba, ka san da tuni sun kaddamar mar watakila tun da ya abin nan. Sai da ya zo kawai sai tashi sai fara rera waƙa, yace nubitu anna rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'amulu. An ban labari cewa manzan Allah au adani yayi alƙawari na narko na azabce ni. Yace wal afu inda rasulillahi ma'mulu. Ai idan afuwa ba a same ta wajen rasulillahi ba, ina za a same ta? Ba da su'adu ce haka ya taho ya taho har ya zo wani wuri inda yake cewa innar rasula la nurun yustada'u bihi muhannadun min Muhammadun min suyutillahi maslulu. Yace innar rasula, haƙiƙa manzan Allah, la saifun, wallahi wani irin takobi ne, muhannadun, irin ƙirar hindi, masalulun, zararre. Amma fa shi wannan takobin ba irin wanda kuka sani na Hindu ba, shi min suyutin lahi ne, takobin Allah ne saukakke wanda yake zararre, duk wanda ya zo ba daidai ba ya gille shi. Manzan Allah sai ya cire jubbarsa ya bashi a wannan baitin, a wannan baitin. To wannan menene? Ya zaka ce waƙa wannan sunna? Eh, manzo Allah an yi a gaban sa har yayi kyauta. In ba wannan ba ma ba akwai inda ma yi umarni da ita ba. Hassan bin Sabit, Hassan bin Sabit waƙoƙin da ya a gaban Annabi yayi. Ina waƙar da yake cewa wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wa ahsanu minka, wanda ya fi ka kyau, a kalle shi a ga kyau. A'a, ido na ni ban taba gani ba wallahi, na ga kyawawa amma ban ga kamar ka ba. Wa ajmalu minka, wanda ya fi komai kowane jamala da cika, komai a kalle shi a gan shi daidai wa daida.
A wata mace bata tsuguna ta haifi ɗa kamar ka ba ya Rasulullahi. Sai ya ce khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Wallahi an haife ka ya Rasulullahi, an halicce ka mubarra'an min kulli aibin. Duk wani abin da za a ce daidai nan wurin ba dan shi ba, shi nan aibi ne ba dan nan ba, a mubarra'an kana kubuce daga wannan, a kubuce kake daga wannan, babu wannan a jikinka. Sai ce ya Rasulullahi ka annaka qad khuliqta kama ta sha'u. Ya annabin Allah, kai ka ce ca kake wa Allah a yi ni nan haka, a yi ni nan haka, nan haka, haka za a yi shi kamar yadda kake so haka aka yi ka. Annabi bai ji wannan waƙa ba ya ji, kuma waƙa ce. Akwai wasu waƙoƙin nasa ma wanda annabi yake cewa ƙara musu, saboda an jefi annabi da waɗansu abin da sai annabi ce uhujuhum. In Hassan bin Sabit ya ƙera waƙa, ya ƙera waƙa ta mai da martani ga annabi, sai ya ce ƙara musu hayya. To wannan menene? Waƙoƙi ne, amma waƙoƙi ne na addinin musulunci za a kira su dole. Haka kenan waƙoƙi muna da, ana da su kala kala. Akwai waƙoƙi da suke haramun ne a yi su wanda suka saba wa addini. Akwai waƙoƙi da suke makaruhi ne, ba a so a yi su don ba su da wata fa'ida, kamar waƙoƙi da aka faɗa a baya waɗanda suke nuna wani alfahari ko wani abu makamancin haka. Akwai waƙoƙi da suke su halal ne a yi su, in an yi su ba ladan, an bar su ba komai. Akwai kuma waƙoƙin da suke su ana so ma a yi su, kamar waƙoƙi na zaburar da bawa akan tauhidi, waƙoƙi na abin da zai sa bawa ya tawakkali, waƙoƙi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan duk inda aka same su, in dai lafazan su sun yi daidai ba su faɗa wani wuri ba, to lafiya lau, wannan lada za a baka daidai. Aka shi yasa wasu ke cewa ita waƙa kamar ruwan Zamzam ne. An ce ma'u Zamzam a hadisi lima shuri bala. Shi ruwan Zamzam shansa ya danganta da niyyar da ka sha shi. Sanda za ka sha kai niyyar da ka sha shi, to shi kenan da wannan niyyar ita za a isan maka. To ita kuma waƙa lima sumi ala, ma'u Zamzam lima shuri bala, algina'u lima sumi ala. Ita kuma waƙa abin da aka ji a cikinta shine hukuncin da ba ita waƙar ba. Me aka ji? In aka ji batanci, aka ji kafirci, kafirci ce. In aka ji kuma sabanin haka fa, to sabanin hakan ne. To haka yake. Idan ashe kenan babu wani suka akan waƙa ita kanta illa suka akan me tace. Shikenan. Wa ma yanbagila in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. In huwa, shi alqur'ani ba wani abu ba ne ba, ba waƙa ba ne kamar yadda suka ce, shi zikrun. Alqur'ani wa'azi ne, alqur'ani tunatarwa ne, yana tunatar da, yana sanar da wanda bai san Allah ba ya san Allah. Shi wasu suka ji suka shigo musulunci, irin su Umar, ba dalilin musuluncin su kenan ba, karanta Daha yaji ta shige shi. Haka kuma alqur'ani wanda ma suka san Allah, illa zikirun, tunatar da su yake Allah a inda suka gafala, ya sake tunatar da su Allah. Wa qur'anun mubin, shi alqur'ani ne mai bayyana hukunce hukunce, dukkan hukunci da Allah yake so ya nema yana nan a cikin alqur'ani yake bayyana, yake san bawa ya zo da shi, yana nan a cikin alqur'ani. Bincika shi ko ka binciki wanda ya san shi. To
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Liyunzira ko litunzira ta ɗaya ne an karanta da ya ko da ta. In ka ce liyunzira, shi alqur'ani ya sauka dan yayi gargaɗi man kana hayyan, ga wanda yake hayyi rayayye. Ko litunzira, mun saukar maka da alqur'ani ya Rasulullahi litunzira, dan ka gargaɗi man kana hayyan. To ai duk ɗaya ne, annabi mai gargaɗin ne, qur'anin fa mai gargaɗin ne, gashi da shi muke gargaɗin ma. Da haka in ka karanta da ya korata duk ɗaya ne. Wane ne amma gargaɗinka ya Rasulullahi, ko shi alqur'ani yake gargada? Man kana hayya, me wanda yake rayayye. To wace rayuwa? Ayyu hayatin. Rayuwa kala biyu ce yadda Qur'ani ma ya tabbatar. Akwai rayuwa ta jiki wannan ta da muke motsawa haka. Akwai kuma rayuwa wadda ko kana motsawa in baka da ita sunanka matace. To wanne Qur'ani ake nufi ana dan ya gargaɗi ga wanda yake rayayye? Rayayye wanne? Duka biyu. To Qur'ani zai gargaɗi wanda ya mutu ne?
To kaga ana magana akan ita wannan rayuwa mai motsi. To sannan shi Qur'ani wanda da yake kafiri bai yarda da shi ba zai gargadu da shi. To ashe sai alhayyu almu'minu kenan a nan, wanda ƙarshen ayar zai nuna maka cewa ma kamar nan ma da ba da rayuwar ta jiki ake magana ba, da rayuwar ta imani ake magana. Duk wanda yake mu'mini shi ne rayayye, kafiri shi ne matacce. Domin sai Allah ce wai haqqal qawl alal, to kaga wajen a ce wai haqqal qawl alal mayyitina, ma hayyu mayyitu shi ne Qur'ani. To sai a ce dan ka gargaɗi rayayye kuma azaba ta tabbata ga wanda yake kafiri. Ashe kafiri shine ba rayayyen ba kenan. Rayayyen kuma azaba ai ba da shi ake ba kenan. To da wa ake? Da wanda yake kafiri. Waye kafiri? Matacce shine kishiyar rayayye. To
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Awalam yarau, su yanzu waɗannan masu musun cewa ba za ta shi alkiyama ba, ko masu cewa alƙur'anin ka waƙa ne ya rasulullahi, ba su yi kallo ba ne ba. A nan yara zai iya ta zama ilimiya ce ko kuma ta zama ko kuma basariya ce, duka biyun gaba ɗaya. Ba su yi kallo ba, masu musun ƙuduran mu ba su yi kallo ba cewa anna khalaqna mimma amilat aidina, cewa an'aman, cewa mu mun halicci dabbobin ni'ima daga abin da muka halitta daga hannayenmu, wa daga kanmu, da kanmu. Nan mimma amilat aidina, abin da muka halitta da kanmu, ba musharaka da kowa. Aidina din kamar anfusuna. Saboda me? Saboda ai akwai inda Allah yake cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. To hannun ake nufi ko ku kanku gaba ɗaya? Abinda kuka yi da kanku kawai. Haka hannun kinaya ce akan kanku. An ambaci jinsi ne ana nufin duka. Fa hum laha malikun. Ba ku ga cewa mun halattar muku dabbobin ni'ima ba, kuma gashi bayan halittar wata ni'ima daban, fahum laha malikuna, su bayi masu mallakar waɗannan ne. Shi halittar dabbar da Allah ya mana daban, kuma mallaka mana su daban. Ka ɗaura raƙumi, ka ɗaura sa, duk girmansa, ka tafi kai kwanciya ka kai baccinka, ka mallake shi. To kuma ka zo kai ka san sa ya fi ƙarfinka, raƙumi ma kai ma ka san ya fi ƙarfinka, amma Allah ya mallaka maka shi kai yanda kake so. Ɗan ƙaramin yaro ma ya ja shi, ya ja shi. To Allah ya ce wannan ma ba sa kallon wannan ni'ima daga wurin mu take. Fa hum laha malikuna, suna mallaki, suna riƙe da wannan. Wato kaga wannan aya tana ishara ne zuwa kudurar Ubangiji a wajen na farko halattar mana dabbobi wanda rayuwar mu wata ba'arinta yana ta'alluki da su na ci ɗin nan yanzu da su raƙumi, su saniya, su tinkiya, su wannan Allah ya halitta mana da su kuma ya mallaka mana su. Yanzu ba akwai wasu dabbobin a daji ba, su ma ana ci, amma sai an farauta. Waye zai iya farauta? Kowa ne yake iya farauta? To sau nawa ka tafi ka farauto tinkiya? Saboda kawai an mallaka muku su, ga su nan suna ta yawo a cikin ku, an mallaka muku su. Amma kaga wasu ba a mallaka muku ba, suna inda suke. To da haka an mallaka musu. Ni'ima ta biyu kenan bayan halittar abu da ni mallaka shi. Abu na uku ni'ima yanzu a wannan ayar, kiran mu da ayar take yi nan mu yi tunanin wannan, wanda bai yi ba tunanin yayi, kar ya gane kamar ɗabi'a ce kawai haka, kamar wani abu ne kawai sai a wallahi Allah yake zuwa ni'imomi na ne, ni na halitta, ni na hore muku su, to ku yi tunani mana. Fahum laha maliku.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Wa zalalnaha lahum ay sakharna, sai muka sawwake bayan mun halicce su, mun mallaka muku isa wata ni'ima, kuma muka yi tasakhirin su gare ku. Ba za ka zo in dai ba rana ta ɓaci ba sa ya soke ka, wannan kafan nasa da ƙarfi da yake ji, wata ɓauna ɓauna ce ba, inda ka san ɓauna ta daji, to haka sa fa yake ana. Amma sai ɓauna ita ba a sakare maka ita ba, shi sa aka sakare maka, aka wure maka shi. Yanzu ɓauna kai ka tafi ka ce ka tafi ka kamo ta, ka wani zarga wata igiya haka, in ta ai ba kyau, mutuwar ka lokacin ta yayi.
Kawai. Amma safa yana kallon ka zaka zo ka sarka kafa yayi haka yayi haka ma ina ba an hore shi kawai. Haka abubuwan da Allah ya hore ga su nan, amma abin da Allah bai hore ba kamar haka bai fi kamar haka ba, ba za ka kwana ɗaki ɗaya da shi ba saboda ba a hore shi ba gare ka. Yanzu sai aka ce maka akwai wata garnakekiyar kunama an ga ta yi zirr ta shigo nan ƙarƙashin shimfiɗa ta gefe, amma an neme ta an rasa, sai ka shiga ka rufe ɗaki ka kwanta a waje. Eh? Ka san tana ciki ka kwanta ka yi bacci? Ai ka to a hore ma ita babba, ya karama ce ba. Amma sa yana ɗaure zai kai baccin ka a kusa da kai, ba ruwanka. Saboda an hore shi. Eh? In kuma da za ka ganta tayo zirr, kai ma sai kai zirr. Kai waje ka gudu, ba za ka tsaya ba. To haka lamari yake, abinda Allah ya hore a kalli ni'imarsa cikin horewa shine kawai ake so. To ka kalli kuma wanda bai hore ba da bai hore ka ba. Yau ko sauran da bai hore ma bai yau ba ka yi ka kai hana kuma ya tafiyarsa ba ka same shi ba, saboda Allah bai hore maka shi ba. Eh, sai ya hayyace ka. To mu gode wa Allah da ni'imomin da ya mana. Fa min harakubuhum, daga cikin abubuwan da muka hore akwai waɗanda su za su hau, za a hau su ma sai a hau kamar raƙumi kenan. Ai markubuhum, abin hawan su ne kamar raƙumi, kamar samma a wasu wurare ana hawan su. Wa mina yakuluna, daga ciki akwai waɗanda kuma suke ci, sai kawai a yanka a cinye. Duka shi nan waɗanda ake ci din su kayayyakin cin da yawa, da tsuntsaye da dabbobi da abubuwa da yawa Allah ya hore su cewa a ci shikenan. To Allah ya hore su ne. To wannan bai ishe ku ishara ba ku kafirai cewa da kuke wani wannan tsaurin idan wani rashin kunya ga Qur'ani da manzo cewa ba a ga dama hore ku ba ne yadda aka hore waɗannan. Da an hore zukatan ku ya za ku yi? Waɗannan gindima girma da suka fi ku ƙarfi gashi nan an hore su kuna sarrafa su. To da an hore zuciyar ɗan adam fa. To anan ne fa arifai masana Allah kuma suke sunkuyawa. Ubangiji to ka hore zuciyarmu a cikin binka, yanda ka hore mana irin abubuwan nan, to ka hore zuciyarmu ta bika, tana so ko ba ta so. Tun daga shi horewa ta bayyana kana kallon horewar take. To in ya hore zuciyarka shikenan. To
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Walahum fiha manafi'u, ba wai kawai hawa kawai shine abu ko da ci shine amfanin dabbobi waɗanda aka hore mana ba. A'a, lahum fiha manafi'u, bayi suna da waɗansu amfanonin daban, kamar ainihin fatunsu, ko ba ci ba ma fatan ma ana amfani da ita. Gashi nan fata ta zama abin da ta zama a business ma yanzu. Haka nan gashin ana amfani da su gaba ɗaya. Wa masharibu, akwai abubuwan sha daga cikin dabbobi, su ma duk abin amfani ne ba. Allah ya ce afala yashkurun, bai ce ku gode ba sai ce afala yashkurun. Wannan istifhami za ka iya kiransa istifhami ta'jibi, tanbihi, tawbihi. Za a iya kiransa istifhami na abin mamaki. Wai abin mamaki dan adam na yawo cikin wannan ni'imar yana kallanta kuma ba godiya. Kaga ai abin mamaki ne wannan istifhami, ya zama kuma tambihi. Yanzu kai bawa in ka faɗaka ka manta ba ka kallo yanzu an tuna maka an maka tambihi kai godiya ba? Ko taubihi cewa ga wanda shi ya ga ni'imar ce amma ya kangare ya ki godiyar, dan me baka gode ba? Ba kuma ka ce an cancanci godiyar dan kangararka. Afala yashkuru. Kowa kuma yana gode, yana yin godiya gwargwadon yadda martabarsa take. Kowa yana godiya ga Allah gwargwadon yadda matsayinsa yake. Yanzu wani yanda zai yi godiya ya ce alhamdulillah, wannan kalmar alhamdulillah Allah kaɗai ya san irin yadda ya hangi Allah da azama Allah a cikinta. Wani kuma da baki kawai ya faɗa haka, babu komai a cikin zuciyar na hangen wannan. Wani alhamdulillah da zai faɗa kawai daɗi da zai ci ne da aka hore masa, kallon daɗin ne na godiyar, ba wai yana godewa mai hore daɗin ba. An gane? To wani ku duk sanda ya ga wannan ni'imar, kallon mun'imu yake, mai ni'imtarwar shi yake kallo ba ni'ima ba.
To haka ne, kowa zai gode wa Allah gwargwadonsa. To yanzu waɗannan bayi da ake cewa dan me ba su godiya ba, musamman kafirai, to maimakon godiya bari ka ji ayar gaba ma abin da suka dasa suka yi, ba ma su gode ba.
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Wattakhazu min dunillahi alihatan, waɗannan maimakon godiya sai suka riki alihatan min dunillahi, sai suka riki iyayen gumaka ba Allah ba abin bauta. Suka riki waɗannan. Mamaki cewa shi ni'imomi ga sunan da yawa, amma mai ni'imta wa ɗaya ne. An gane? Kai ta ƙirga ni'ima ta Allah ba za ka iya kirgiya ba, kuma amma mai ita guda ɗaya ne. To amma dan tsiya su waɗannan maimakon abu sai suke dinga bautawa wanda suke wai ababen kishiyoyi na Allah suna da yawa. A ce duk wannan ni'imomin duka daga abu ɗaya, shi abin aj'ala alihata ilahan wahida. Ai kaga su abu mamaki su kenan. A ce wanda za a bauta wa guda ɗaya ne, a ƙara masa da yawa. To da aka ƙara da yawa, shi wanda ka ƙara ɗin shi bai yayi ya zama Allah. Shi Allah ga abin da ya zama Allah ɗin yake Allah. To duk ba shi ba wanda yayi shi kuma. To ba kai wani kankan wani tambayar ba. Allah ya ce sun riki gumaka abin bauta ba ni ba. Kamar an tambaya me yasa kafiri mai bautar gunki yake riƙan gunki abin bauta ba Allah ba? Allah ce la'allahum yansuru, wai ko ta iya taimakon su sanda suke buƙatar taimako. To ai yaushe aka ga wani yayi taimako ko so ɗaya? Bari a ce an jarraba an gani. An taɓa ganin wani gunki ya taimaki mai shi? Ya ce jarinka ya ƙare, ta ungure wannan. An ga jarinka ya yi ƙasa, kana ta zuwa bauta kullum da kullum. Ba taɓa gani ba. To menene na isa za a ce ai dan wannan suke yi? A lahira kuma su ba su tabbata, lahiran ma wasu ba su yarda da ita ba, bare a ce in an je lahira suke nan ya taimake su. Wanda kuma suka yarda sun ga an je lahira, sun ga yadda take, sun san inda lahira take ne, bare su ya gudu zai iya zuwa yi. A duniya ma sun kaga ba taimake ba, sai a lahira zai taimake ka gunkin. Ai kaga ɓatar basira ne wannan. Shi duk wanda zai maka abu yanzu aka ce duk wanda zai baka riga sai ka kalli tasa. Yace zan baka riga kudinta ya kai miliyan 2, sai ka kalli tasa ba ta kai 5,000 ba. In kai ba mahaukaci ba ne kai in ka ce wannan za ka karɓi wannan riga. To ka ce sun ce suna bauta musu don su zama masu ceto a wajen Allah. To a nan me suka yi muku na alamar za su iya ceton ku a wajen Allah? To ai shi ne ka gani. La'allahum yansuru. Wato dai wannan aya tana nufin cewa kada bawa ya ta'allaka da wani wanda bai da ikon rayuwa, bai da ikon mutuwa, bai da ikon ɗagawa, bai da ikon ajewa, bai da ikon bayarwa, bai da ikon hanawa. Rabu da wannan, kowaye shi ba abin bauta ba ne, mai wannan kuma shi Allah ne kadai.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Sai Allah ya ba da ansa, wai suna bin gumaka, suna bautawa gumaka dan su zama musu masu taimako, wai ko sa taimake su. Sai Allah ya ce to ai su ba su ga la yastati'una nasrahu. Wannan abin da suke faɗa rayawa ce, ƙarya ne, ba gunki ba zai iya taimakon su ba. Yo ai a wani wurin ma wala anfusahum yansuruna aka ce. Shi gunkin kansa ba zai iya taimakon kansa ba, da ruwa zai tawo tafiya zai da shi. In kafarsa ta kare shi, ta karye, wani abu ya faɗo wuf ya ci ya karye iccen gunkin. Shi mai gunkin shi zai gyara ya ɗora shi. Ka taɓa ganin Allah haka? To ai ba wannan ba. Shi wannan mai bautar gunkin icce din yana bautar, yana khudu'i da khushu'i da komai yana yi. Idan aka rasa abin girki a gidansa in ba sa'a ba sai daddatsa shi ya sa shi a wuta. Sai girki da shi kawai. To ka taɓa ganin Allah haka? Don Allah da in ba wasa ba. In ka ce to yaya ya zama cewa waɗansu masu bautar gunkin su je su yi wannan kushuyin su roƙi abu kuma sai abin ya yiwu? Sun kauce ɗin kuma abin yakan yiwu. Eh, wannan sunansa talala, istidraji da Allah yake wa wasu, ba sai ma har a cikin irin mutane za ga wasu wai saboda neman abin da suke so ba za su tsaya su yi addu'a ba, Sai su tafi wurin waɗanda suke ma'abota waɗannan waɗanda su ba dama sun san ba Allah a gabansu ko ba ma musulmi ba ne. Tunda wanda zai ce shi dan wallahi ni na ji daga wani wanda aka gaya cewa shi zai ce zai yi ko Allah bai yarda ba ma abin zai yi. Wannan shi wanda ya je din sai ya murna cewa gashi ma wani abu kawai kamar yayi kenan ko. Amma kaga kafirci ne, wanda ya yarda da wannan shi ma ya zama kafiri. To Allah yake cewa waɗanda suke haka ba za su iya musu komai ba. To in kaga haka wani abu ya faru, wannan mutumin da ya wannan abin sai kaga watakila abin ya yi. To wannan abin ya faru ne inda hula bihi. Amsa buƙatar ta yiwu ne a sannan daga Ubangiji mai amsa buƙata, amma ba da wannan ba, inda hula bihi. Shi an yi wannan ne don a kawai tunda abin da ya zaɓa kenan, dama Allah ya ce yana ƙara gudu ga wanda ya ba shi ya doso ba, to an ƙara masa gudu ne a wannan hanyar. Yanzu in ya tafi gobe ya taɓa cewa ai masa addu'a ma ba sai wajen wancan ba, ai kaga shi kenan an kawo da shi daga layi, ya hau ya bar layi, saboda ba sai ce ya jarraba mujarrabu ba ya jarraba. To wannan istidraji ne. Ko duk wanda ya ga haka kar ya zaci wannan abun shi ya jawo ko gunki ko shirkar ko wani abu, ba shi ba ne wallahi. A buƙatar ta biya ne inda hu a daidai wannan wurin Allah ya nemi ya biya buƙatar, wanda ko bai je ba buƙatar sai ta biya. Shi ne kai, ko bai je ba buƙatar sai ta biya. Shi samu da rashi duk gaba ɗaya silar ba ita bace ba, domin ana bin silar ba a samun ba, ba a bi silar ba kuma a samu. Saboda haka mutane su a ringa kwantar da hankali kyau. Wata rana taɓa wannan maganar, Umar ɗan Khattab ya taho da abin hawansa da akwai takunkumi da ya siya dirhami 2 a dokinsa ya sa masa. Yadda ya je zai shiga cikin wani gida, yana shiga sai ga wani kamar bawa ya taho, sai ya ce bari ya riƙe masa ya shiga ya fito. Sai ya riƙe masa dokin, sai ya shiga. Da ya je daɗe yana hira da wanda ya shiga ciki wajensa, sai ga ya daɗe, sai ce kai, ai na ban mutum kuwa a riƙe abin nan. Sai ba wani bawan a ciki ya ce in ga dirhami 2 ka kai masa ka ce ya tafi, kai ka ci gaba da riƙe dokin. Da ya zo sai ya tada dokin kaɗai, amma mutumin baya nan. Sai ya je ce ai na zo na tada baya, ce baya nan, amma doki ce dokin yana nan. Da Umar ya fito sai ya tada takunkumin ya cire, ashe ya tafiya sa da shi. Sai Umar ya ce Allahu akbar, Allah ya kaddara masa arziki a wurina tilas na dirhami 2. Bai haƙuri ya same shi a halal ba sai ta haram. Domin wannan takunkumin dirhami kuɗin zai dirhami 2 ne, kuma yanzu dirhami 2 aka bayar a kawo masa. Kun gane wannan karatu? To dan adam in ya ga wani abu ya yiwu, to dama zai yiwu kawai, ba wannan abu ba ne. Kawai in ka samu kawai shikenan, ba wani abin nan ɗinka ba ne, duk babu wannan. To kaji sai an kula da kyau. Wa hum lahum jundun muhdarun.
فلا
Wa hum lahum jundun muhdarun. Ba za su taimake su ba, bari ma su jundun ai rundunoni ne waɗanda suke ababen ta sake su da gunkin da su duk gaba ɗaya sai an taso su, sai an kawo su gabana. Ranar alkiyama gunkin ma ai ba barinsa za a yi ba. Gunkin ma sai an zo an tashi ku kace a bauta muku gunguna, sai magana sai wallahi ba mu ba ne ba. Tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, mu ma bayinka ne. To.
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Fala yahzunka qawluhum. Allah kuma ya waiwayo da magana, ya kalli manzansa da ya aiko, ya kalle shi sai ya ga yana cikin damuwa. Yana cikin damuwa, an ce wa Qur'anin sa waƙa, an ce wa shi kansa mawaƙi, kuma yana cikin damuwar kallon waɗannan duk, yana kallon mutane na ne, yana jin damuwar cewa ya tabbatar da inda suke dosa Sai sun halaka, sai sun sha azaba. Wannan na damun annabi saboda ya tabbatar da rashin karɓar nan ga inda zai kai su. To wannan na damun manzan Allah. Sai Allah ya kalli manzan Allah ce fala yuhzinka qawluhum, saurara, ka daina damuwa akan wannan maganar sun suke faɗa. Shi yasa ana son masu kira'a a daidai nan su yi waƙafi. Fala yuhzinka qawluhum, kaɗan tsaya. Me yasa? Saboda in ka haɗa shi da na gaba, fala yuhzinka qawluhum me inna na'lamu ma yusirruna ma yu'linun. In jumla ta tashi sai ta tashi gaba ɗaya, kuma in ta tashi gaba ɗaya ma'ana sai ta ɓaci. In ka ce fala yuhzinka qawluhum, to iya nan Allah na cewa manzon Allah kada kai bakin ciki da maganar su, maganar su kar ta bakanta maka ya Rasulullahi. To sannan sai ka ce inna na'lamu, kamar an tambayi Ubangiji cewa ko shi manzo ya yi tambaya, to me yasa magana ba za ta bakanta mun ba? Sai Allah ce inna na'lamu ma yusiruna, mu mun san abin da suke boyewa a ransu. A ransu kai ne gaskiya ne, Qur'anin ka gaskiya ne, ba waƙa ba ne. Wallahi sun san haka, mu mun san haka. To kai ya damu da abin da suke faɗa, ma yusiruna wa ma yu'linuna, abin da suke bayyanawa ma na cewa kai ne kaza, kai ne kaza, duk ba haka ba ne. Abin da yake zuciyarsu ba haka ba ne ba. Sun san kai ne gaskiya ne, abin gaskatawa, Qur'anin ka gaskiya ne, sun tabbatar da ba waƙa ba ne ba. To kamar dalili kenan da na ce maka kakka damu da magana su, ba gaske bace kamar haka. To kaga in ka fassara haka, in kai waƙafi, abin da fassara za ta bayar kenan. In kuma ka ƙi yin waƙafi, kamar ka ce fala yuhzinka qawlu, kada damuwar su ta bakanta maka ci, kada cewa inna la na'lamu qauluhum inna la na'lamu, inna na'lamu sirrahum wa na'lamu wa ma yu'linuna la yuhzinka. Fala yuhzinka qauluhum inna na'lamu, sai zama inna din kamar fasalu akai, duk jumla ɗaya ce. Kada maganar su ta dame ka, magana kuwa cewa mun san abin da yake koyi da abin da yake bayyana, to ita ce magana ta su? Ba ku gane ba. Yanzu aka ce falawo suka kaulu, falawo suka kaulu, kada magana su ta dame ka, ba shikenan ba, shine mun fassara wannan yanzu. To amma in ka hada gaba ɗaya, kamar an ce kada maganar su ta dame ka, magana kuwa wadda ba za ta ake cewa kada ta dame ka shine faɗin Ubangiji cewa ya san sirri, ya san ɓoye. To wannan zai damu manzon Allah? Ha, to kaga in ka hada gaba ɗaya kamar ka ce yawa, ai sai yanzu na san an gane. To da haka wannan shine fala yuzinka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa dama can idan manzon Allah ya samu damuwa, ya samu kunci, wa ya isa ya lallashe shi ba Allah ba? To shine Allah yake lallashe sa ana.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Awalam yara al-insanu, yanzu shi dan adam a nan wasu suka ce wannan insanin da wani mutum muayyani ake, akwai wanda da shi ayar take, amma a nan insanu aka ce. Yanzu mutum haka dai za a fassara shi tunda ba sunan mutumin aka faɗa ba, sai dai riwaya sababin saukar aya ya nuna shi ne. Allah ya ce yanzu shi al'insanu, shi mutum baya ganin anna khalaqnahu min nutfatin, mu mun halicce shi min nutfatin, daga madugon maniyi wanda la shakala laha wala quwwata wala qudrata laha. Dugon maniyi a wannan lokacin me shakalinta, me siffarta, dugon ba wanda ya isa ne sai shi Allah da ya halicce shi. Kuma la qudrata wala quwwata la, ba ta da wani ƙarfi dugon maniyi, in aka kora ruwa ya tafi, ba zai iya tsayawa ba, ba da wani ƙarfi da zai iya tsaye da kansa cewa kai ni ba mutum ne, zan iya zama mutum. Ba zai yiwu ba. Haka Allah ce dan adam bai san, baya kallon cewa mun halicce shi daga wannan ne yake zuwa fa iza huwa khasimun mubin faja'atan, kaji dan adam yana kirari, yana mai husuma, kuma husuma ma ya rasa da wanda zai sai da Allah. An samu saɓani na malamai din kamar yadda na faɗa, wasu suka ce akan Asi dan Wa'il wannan ayat take, wanda shi ruwayoyi suka fi ƙarfafa haka. Asi dan Wa'il shine wanda ya zo gaban manzon Allah a riwayar sallallahu alaihi, ya ɗauki wani ƙashi da ya daɗe ko na meye ma dai, ya ɗauke shi ya ruburbushe shi haka, Sai ce wa zala yanzu wannan shi ma za a tashe shi. Yanzu wannan ma tashinsa za a yi. Sai manzon Allah sai ya ce yumituka summa yuhyika summa yudkhiluka fi jahannama. Yumituka Allah, Allah sai ya kashe ka, kuma sai ya tashe ka, kuma sai ya shigar da kai jahannama. Bai ba shi ansa akan wancan kashin ba, sai dawo a kansa. To shi ne Allah ya ce awalam yaral insanu, to suka ce da wannan da shi ake, shi mutum wannan baya kallon anna khalaqnahu min nutfatin, yake wannan dagawar asalinsa nutfa ne, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi yana wai husuma, kuma husuma ma da Ubangiji, cewa Ubangiji ba zai iya tare shi ba. Ai jur'a ta dan adam ta isa husuma ma, ko ma ba da Allah ba, ai ba ta da kyau. Da dan uwan halittar kama ba a ce husuma, kai husuma jidali ba wani abu ne mai kyau, in dai ba da yake wasu suna ganin akwai ɓangaren da yake da kyau, akwai ɓangaren da bai da kyau, da kuma akwai kuma baina baina. Dan jidali an ce ya kashi kaso uku. Akwai jidalin da wannan ana son sa, idan jayayya da jidali tsakaninka da wanda za ku ke yi akan neman gaskiya ne, kowannen ku gaskiya yake nema, to a tsaya a yi a kafa hujjoji da za su bayyana gaskiyar, wannan daidai ne. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan wajadilhum billati hiya ahsan. Wannan ma an cewa annabi ma yi wannan. To jidali kuma wanda aka hana kwata-kwata shine jidalin wanda shi mai yin sa ko su biyun ko kuma ɗayan akan ƙarya yake, shi ya san ba gaskiya yake da dama ƙarya ce, da aka so yake sai an kare ƙaryar, wannan ƙaryar sai ta yi nasara. To wannan jidali ne ba mai kyau ba. Kuma akwai jidali baina baina, wanda shi ba za a ce masa wani mai kyau ba, shi ba wani mara kyau ba, duka shi irin wannan shi ma ba fa'ida, cin lokaci kawai da yake. In ka ji ana musu akan kazan maka, akwai inda aka turbike aka yi na samu ana kazan maka, wallahi ta manta ya fi na ina ne in ka ci duk wannan dai. To wannan ne magana kan kazan maka, kaga wannan ba shi ba wani haramun ba ne, ba wani halal ba ne, amma ɓata lokaci ne. To in kuma ba sa'a ba sai ya kai ma ga ɓata, wani ya ce shi ya raina wani. To kaga wannan duk ba wannan ba ne. To amma dai ba abin da ake so dai dan adam yayi jayayya, in zai jayayya akan gaskiya, kuma shi kansa in ya ga ba za ta yi amfani ba ya batta ko ta kan gaskiya ne. To
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa. Wai shi dan adam da ɗin nan da yake ya manta mun halicce shi da digon mani har yake zama mai husuma gare mu, wai shi yake buga mana misali a kanmu. Kaga magana ta zo daidai da wancan riwayar hadisi, wai yake buga misali cewa wai yanda aka burbusa wannan yanzu wannan za a tashe shi, yake buga wannan misali. Sai Allah ya ce wannan sai khalqa, ya manta halittarsa ne, mun halicce shi min adam, shi da me aka halicce shi kafin mani ma, shi da me aka halicce shi, daga babu muka yi shi. To sai abin da yake shi kashin akwai shi muta da shi. Kaga bai yi wannan misali ba illa ba da an nasiya khalqa, sai bayan ya manta kansa shi waye shi, me asalinsa. Eh, kawai yanzu yake kallo da kalli da ba, kamar yadda aka ce, kamar yadda aka faɗa kenan. Wallazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alai. Allah ya ce ai shi yake fara halitta ba misali, ba da wani abu ba, daga babu, kuma in ya ga dama ya maida ita. Sai ya ce ai maida halitta huwa ahwanu alai, shi yafi sauƙi ma. Ai yanzu da za a ce yanzu ga wani mutum ya kera wani mashin ko wani na'ura mai wahala mai sarkafa sarkafi, amma shi ya kera ta, sai aka samu ta wargaje. To da kera ta nan da ya san da yake ganin ina zai sa wannan kusar, inda in ya sa za ta yi daidai da nan da wannan, da kuma ya maida ita, wannan ya fi masa sauƙi. Ba mai da ita ya fi sauƙi, domin da ya zo zai riga tuna cewa sanda nake tunani kaza ga inda na sa da can ko da farko bai san in ya sa abin da ya ko sai da ya sa ya jarraba, wataƙila ya sa ya jarraba ma sake dawo ya kwance, sai da ya zama kafin ya zama daidai sai da ya ta tajirba da yawa. To ashe kenan mai da abu ya fi kowanne, ya fi yin sa da farko sauƙi. To tunda dai Allah ya yi, to a ce ya mayar shi ne ba zai iya ba kuma. Wani sai khalqa qala man yuhyi al-azama wa hiya ramim. A cikin misalin sa yake cewa Wai waye zai raya wannan al'izama kashi wa hiya ramim bayan ta rididdige, waye isa ya raya ta? Allah ya ce wa manzon Allah, gaya musu ga mai raya ta. Qul.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Qul ayyuhar rasulul karim sallallahu alaihi wasallam, ba shi amsa ka gaya masa ka ce yuhyi allazi ansha'aha awwal marra. Allazi ansha'aha, wanda ya kage ta ba tare da wani abu ba, yuhyiha, shi zai yi, shi zai dawo da rayuwarta. To bai ce yuhyi Allahu ba ko yuhyi rabbu ba, me yasa? Sai ya faɗi abin da a cikin rimnin maganar akwai dalili. Yuhyi allazi ansha'aha. To ai da an ce man ansha'aha Allahu ko, to sai yuhyi allazi ansha'aha, wannan da kace shi yayi ta, to shi zai raya ta awwala marra, wanda yayi shi da farko. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma shi Ubangiji alimun bi kulli khalqin. La hawla wala quwwata illa billah. Yayi halittar gasnan, to ko ba yayi halitta ya zama akwai wanda bai sani ba, ɗaya daga cikin halittar sa ba wanda bai sani ba. Alimun bi kulli khalqin, halitta can da take raye ko a ina take yana gani, in ta mutu ma ya san a inda take. Wanda yake cikin cikin kura, wanda yake cikin kogi, wanda ya mutu a nan, wanda kifi ya cinye, ko ina, bi kulli shay'in alim. To ashe shi zai dawo da shi yanda yake. Akwai hadisi da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, wanda wani mutum wanda yake mai ɓannar gaske, da ya ga ya shiga cikin maftar, ya kusa ya shiga gargara, amma yana magana, sai kira 'ya'yansa gaba ɗaya, sai ce to abin da za a yi in na mutu, ko musulmi ne, mumini ne, amma dai abin da yake ya ɓaci, shi yana ganin kawai ya san cewa kawai in ya je wajen Allah ba zai sha ba, wai sai ya yi yadda ba zai je wajen Allah ba yake gani. Sai ce kun ga ga yadda hali yake, amma abin da zan muku wasiya, idan na mutu ku sa wuta ku ƙone ni, idan kuka ƙone ni ku sa tokar a cikin bututu, ku je wajen kogi ku fu ta wargaje ta shiga kogi, ruwa wannan yana wannan yana, shikenan sai ke ganin an gama, ya sha, ba za a haɗu da Allah ba. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Me zai faru? Sai Allah yake ba wa manzan Allah ga abin da bawa ya yi, kuma bawan hannu muƙabala da shi. Na ce masa me ya ɗauke ka kai wannan? Sai ce wallahi tsoron ka nake ji Allah. Ce to na gafarta ma. Hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim. Me ya ɗauke ka kai, me ya ɗauke ka kai wannan? Shi ba tsoron ba zai tashi ba ne, amma in ya tashi to ya zama ba a gan shi ba, ya ɓace. To amma me ya ɗauke shi ya wannan? Tsoron Allah ɗin yake, tsoron haɗuwa da Allah yake. Uqbatu bin Amir shine yake tambaya Huzaifatul Yamani, sahibin sirrin manzon Allah, yake cewa baka ba wani labarin wani abu da ka taba ji wajen manzon Allah ba wanda zan ji shi? To shi yake bashi wannan labarin, wannan hadisi. To Uqbat sai ya ce da aka bincika sai aka ga mutumin nan bashi ne aikinsa, sai an mutum ya mutu ya je ya tone shi a makabarta ya siyar da likafan. Abin da yake kenan da kuma wasu daban. To kaji. To.
نعم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Allazi, ubangijin da zai dawo da ku shine wanda ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran, ja'ala lakum naran min ash-shajari al-akhdari, wanda ya sanya muku wuta, ya halatta muku wuta daga danyar itaciya, itaciya wadda take, wadda ba abin da ba busasshiya ba, shine danya din kenan, ko kuma wadda me za a ce ba danya ba, shine da duk abin da ba busasshe ba ya sunansa. To shine dai bishiyar da take da ruwa a cikinta da ɗanyantaka a cikinta, Amma tare da haka ku kyasta wuta ta fito. Mai tafsiri ya ce almarh wal afar, tumfafiya da zamarke, iccen zamarke ɗanyu ne in aka ɗauko su, amma in ka buga wannan icen da wannan icen, su Laraba sun sani, sai wuta ta tashi. To ni ne na halicci kishiya a cikin kishiya, domin ɗanyantaka kishiyar wuta ce, wuta inda ɗanyantaka ai babu ita, to sai na sa ta a cikin wurin. To ubangijin da ya wannan tun a duniya kuna kallo shine ba zai iya tada ku ba, duk da Allah na buga misali. Fa idza antum minhu tuqinun, sai gashi kuna hura wuta da iccen da yake danyi. An ce ma dukkan wani ma icce banda iccen inibi akwai wuta a cikinsa, banda inibi. Haka wasu masana suka ce. To.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati, yanzu wanda ya halicci sammai guda bakwai ɗin nan, wal arda, ya halicci ƙasai guda bakwai da sasanninta da dutsunanta da ruwanta, biqadirin alaysa biqadirin ala an yakhluqa mislahum, yanzu wannan bai zama mai iko a ce ya halicci irin ku ƴan ku ƙananan bayi sama ba, gaba ɗayan halitta da muke, mutum da abin da ya shafi ma ba mutum ɗin ba na halitta, in an dunkule mu kan ba su kai girman tauraro, ƙaramin tauraro ɗaya a sama ba, ɗan autan taurari a sama, dukkan halittar Allah ba su kai girman wannan tauraron ba. Sai Allah yake cewa to awalaysa alladhi khalaqa samawati, ba taurarin ba, sammai gaba ɗaya da mala'ikun da yake cikin su da dukkan ajijiya da Allah yayi, wanda yayi wannan da wanda yayi ƙasa inda kuke da abin da ma inda kuke ba ku san wajen ba, wanda yayi wannan shine a ce kai dan ku cacaren mutum wai ba zai iya tashin ka ba. Allah ce in ba su amsa ba, ni bari in amsa, bala, ni mai iko ne akan tashe su. Wa huwa al-khallaqul alim, ubangiji shine mai yawan halitta, mai halitta bayi, halittarsa tana da yawa, kuma al-alim, kuma ya san halittar. Allah ya alamu man khalaq, haka yi tambaya. Ala ya alamu man khalaq, Allah duk abin da ya halitta kuma ya san shi, a kogo kake ko a ina kake. To ko ba sanin ma ba na zahiri ba, shine wani abu. Yanzu dai dan yanzu dan ka ce ka san ni, to me a cikin zuciyata? Abu ka san ni ba, ka dai san zahiri na. Dan wanda ka sanin wata ran ya shirga ma wani abu sai ka ce kamar ba shi ba, eh mana, amma shi ne din baka gane ba ne. To naka, amma Allah bayan ya san halitta a kididdige abinda halitta take ciki gaba ɗaya, shi ma a sane yake a wurinsa. Allah alaman khalaq wa huwa al-latiful khabir.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Haka banna ana ɗin tuko. A gani yayi lumfashi zai ja, zai sake gyara. Inna ma amruhu. Ai waɗanda suke ganin cewa wai ba za a iya dawo da halitta ba, gani suke yi ɗin kamar yadda za su ga cewa ɗin an mutu an rididdige, wasu ƙasa ta ci, wasu ruwa ya shiga, wasu sun zama kaza, duk wannan to gani suke wajen dawo da su sai an yi kanikanci, sai an daɗe ana to ina kuma abu yake, ina wancan yake, ina, sai an yi mu'alaja, gogayya ake, aiki suke neman, suke ganin wani aiki ne a wurinmu. A'a, inna ma amruhu, shi lamarin ubangiji, iza arada shay'an, in ya nemi halitta kowane abu ne ko kuma aikata kowane abu ne, an ya kula lahu kun, sai ya ce masa kai zama samamme, kun maujudan, fayakun, sai ya zama fil hali, a take, ba ɓata lokaci. Duk wanda ya mutum a inda duk yake, an ce kai ku dawo, kun ku kasance yadda na yi ku, kowa zai tashi wani a wanansa. Inna ma'amuru za kai wanda bai san Allah ba da aiki a gabansa, wanda ya sanin ma haka Allah kuwa.
To ai wani abin sai ka ji baka sanin ba ma. Inna ma'amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lamarin Ubangiji in ya nufe shi ya so yi shi, zai ce da abin kasance sai ya kasance. Ita wannan kun fayakun da ake magana ba wai ita ma wani kayan aiki ne na Allah wanda yake da ita ne yake yi ba. A'a. Daga zarar dai nufinsa ya rataye, wannan an faɗe ta ne don ta kusanto mana da irin aikin Allah. Kun kalma ce da bata kai sakan ba ko sakan za ka faɗe ta. To sai ya kusanto mu gane irin saurin yiwuwar abin da ya nufa, amma ba sai da ita kalmar kun ɗin ba. Bi mujarradi daga iradar Ubangiji ta rataya da abin kawai yiwuwa zai yi, ba magana sai an yi kalmar. An gane?
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Subhana Allah ya tsarkake kansa da kansa saboda kallon irin aikinsa, wanda bai san shi ba in bai tsarkake ba, shi ya tsarkake kansa da kansa. Yace subhana, tsarki ya tabbata gare ni, ni Ubangiji ne irin wannan aiki.
Na'am.
Wanda allazi biyadihi malakutu kulli shay, wanda malakutu da mulku da malakutu shin ɗaya ne? Mulki duk suke nufi sai dai mubalaga ce, ko mulku daban malakutu daban? To wasu malaman sun saɓani, sun ce duk abin da ake cewa mulku shine malakutu. Suka ce a'a, ai malakutu sai dai a jingina wannan Allah ce. Mulki Allah ya danka wasu ma, kana da mulkin kaza, mulkin kaza, amma malakutu sai Allah. Shine mulkin abin da wani ya mallaka, da shi da abin da ya mallaka duk mallakin mamallaki ne Allah. Shine malakutu. Ubangiji ya tsarki ya tabbata ga Ubangijin da dukkan mulkin komai, kuma mulki alal itlaqi, wanda yake yin yadda yake so da abin da ya mallaka. Dan duk wanda ka sani yana da mulki baya yadda yake so da abin da ya mallaka. Akwai cikas tilas. Saboda me? Cikas din na farko, mulkin bashi akai ko a ina yake ba, da bai shi da shi. To Allah mulkinsa tare yake da shi. Sannan na biyu, wajen sarrafa mulkin akwai wani abin da zai iya ƙin yiwuwa. Komin girma, yanzu ba gashi ana yaƙi manyan ƙasashe ba, su suna ganin komai za su iya yi, to kuma yana iya bayyana ya zama ba su iya yin komai ba, ba lallai ba ne. Ai ba wanda yake yadda yake so a lokacin da yake so, wallahi sai Allah. Ba abin da yake ƙin yiwuwa a gare shi. Mai kuɗi kake, duk akwai wani lokacin da kuɗin ba za su yi ba. To ba mai yin yadda yake so a lokacin da yake so kuma ya yi san da yake so sai Ubangiji. To subhanallazi biyadihi malakutu kulli ce biyadihi, a hannunsa yake mulkin komai, kuma wanda kuma mulkin nan ba zai rabu da shi ba, ko la yusalu amma ya fa'al. Duk wani wanda yake da mulki a hannunsa, kowaye shi, sai an tambaye shi wannan mulkin da yayi. Amma shi ba a tambayarsa dan me yayi, yadda duk yayi haka zai yi. Wannan shi ne malakutu. Wa ilaihi turja'un. Kuma sannan yanda Allah yake, idan da za a ce da aka zo kowa yayi abin da yayi ya kuma koma wani wurin daban ba wurinsa ba, to mulkinsa bai cika ba. Eh, to ai da shi kenan, kaga wanda dai abin da zai yi ya gudu wani wurin kenan, ba a dawo wurinsa ba bare ya hukunci. A wa ilaihi turja'un, kuma wurin sa ake mai da ku, kowa sai ya dawo wurina. Kamar haka ya ce, yadda zai san mallaki na ne, abinka ba sai ya dawo wurinka ba. Idan abu ya wani wuri ba naka ba ne kenan. To kowa sai ya dawo wurin Allah. To kaga kuma a cikin wa ilaihi turja'un ɗin nan akwai sirrin maganar cewa za a tashi alkiyama, saboda idan ba a tashi ba ya za a dawo wurinsa? Akwai magana cewa sai kun tashi, kuma nan in kun tashi ba wani wuri za ku ba, wuri na za ku dawo. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan sura ya albarka. Daidai gwargwado abin da ya samu daidai an fassara yadda ya kamata, saura kuma mutum ya nemi shi a wajen sauran malamai, domin shi alkur'ani Wani yana faɗa cewa duk kalmar da jumlar da ka ɗauka Alƙur'ani, ka kalle ta, ka kalli tafsirinta, in ka sake kallanta za ka sake samun wani tafsirin ba wannan ba. Yace za ka iya samun ma'ana 1000 a wuri ɗaya. Saboda haka Ƙur'ani kogi ne. Allah dai ya ƙara fahimtar da mu shi. Wannan sura ta zo da abubuwa da yawa da yawa, amma dai kamar yadda muka faɗa a farko, abin da ya kunsa a cikinta abubuwa ne guda huɗu akalla. Abu na ɗaya, tauhidi, wanda gashi da shi muka ƙare. Lalle ana so bawa tauhidinsa ya tsaya car, ba karkace. Abu na biyu, maganar risala. Allah ya faɗi yadda annabi yake, da shi surar ta fara. Waye manzan Allah? Shi Allah ya fara bayyana mana. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, magana kan Alqur'ani. Alqur'ani kaji yanda yake, shi ba waƙa ba ne, shi kaza ne, shi tanzilun ne min rabbi, shi zikrun ne wa qur'ani mubin. Haka haka Qur'ani. Abu na huɗu shine maganar tashin alkiyama da lahira, da ƴan wuta da aljanna, duk mun ji su. Inda Allah zai ce ƴan wuta su nan, ƴan aljanna su nan. Ƴan aljanna mun ji an gaya mana daɗi da za su sha, da karamci da za su haɗu da shi na Allah. Mun ji ƴan wuta abin da za su haɗu da shi. Haka waɗannan abubuwan guda huɗu su ne manya, duk wasu abubuwa sun zo za su shiga cikinsu. To amma abin da nake son in tambayi kanmu shine, a cikin waɗannan abubuwan guda huɗu, mai kaji ka ƙara matsawa ko da inci ɗaya? Tauhidinka ya motsa, ka motsa daga inda kake ka yi gaba? Yaya ganin girma da irin tafiyarka a cikin manzan Allah, yadda Allah ya gaya maka shi waye shi a wurinsa, ya kaji ka tafi, ka ƙara tafiya a nan ma? Sannan dangane da Alƙur'ani, ka ji Alƙur'anin ka yadda yake, ka ƙara jin kana son Alƙur'ani, ka abuce shi. Sannan abu na huɗu, ka ƙara jin ya tsakaninka yake da Allah a lahira, tunda kana ji ya ce ba za a tashi, ana tashi kuma a gabana za a tashi. Ji Allah, duk mun karanta wannan. Ya tunaninka ya sauya cikin abubuwan nan guda huɗu? Wannan shi ne tambaya. Domin da aka ce litun zina man kana hayyan ɗin nan, a gargaɗi mai rayayyar zuciya, to rayayyar zuciya ita ce wadda ba wai ta ji Ƙur'ani kawai ba, ta ji Ƙur'ani ta motsa. Shine rayuwar. Wanda a daskare yake ai ba rayuwa kenan. To wanda yake motsawa fa, to wanda duk zai ji zancen Allah ko zancen manzan Allah bai motsa ba daga inda yake tafi, to rayuwarsa ta suma in bata mutu ba. Allah ya kiyashe mu, Allah ya taimake mu. Duk abin da muke faɗan nan abu ne da kowannen mu yake so. Ba abin da zai kawo mutanen nan haka a nan, wasu daga can, wasu daga can, wasu daga wasu garuruwan ma suke ƙauyuka suke zuwa, idan ba neman san rayuwar zuciya ba. To Ubangiji ka raya zuciyar ta mu. Allah ka taimake mu, ka raya zuciyar ta mu.
Amin.